Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Kamar yau kamar kullum, ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sanya ɗan wasan ƙungiyar Fluminense ɗan ƙasar Brazil, wato Andre Trindade, mai shekaru 22 a duniya, a cikin 'yan wasan da za ta nema a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Miro. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida wa ɗan wasanta Trevoh Chalobah cewa yana da 'yancin samarwa kansa sabon kulab a watan Janairu, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Inter Milan suke zawarcin ɗan wasan, in ji jaridar Team Talk. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Newcastle United suna sanya idanuwansu a kan ɗan wasa Jarrod Bowen, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ke ci gaba da tattaunawa kan bashi sabon kontragi, in ji jaridar Talksport. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na shirin tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar ta ɗan ƙasar Ingila, wato Conor Gallagher, yayin da yake shirin shiga kusan watanni 18 na ƙarshen kwantiraginsa, domin ba shi sabon kwantiragi, in ji jaridar Daily Mail Sport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, wato Pedro Neto, a watan Janairu, yayin da koci Mikel Arteta ke neman ƙara wani sabon ɗan wasan gaba a ƙungiyarsa a kashi na biyu na kakar wasa ta bana. Arsenal ta jima tana sha'awar ɗan wasan na ƙasar Portugal, kuma a zahiri ƙungiyar ta ƙi miƙa tayin ɗaukarsa ko kuma mayar da hankali kan neman ɗaukarsa a lokacin bazarar da ta gabata. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin tattaunawa da ɗan wasan gabanta Erling Haaland domin tsawaita kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2028. Ƙungiyar ta shirya sabbin sharuɗa da za su ƙara wahalar albashi na fan 400,000 a kowane mako tare da ƙari. A cewar Jack Gaughan, Manchester City na son kawar da sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasan gaban ɗan ƙasar Norway. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Ivan Perisic, ya amince da yarjejeniyar barin ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Perisic ya bayyana cewa ya shirya shiga ƙungiyar Hajduk Split ta ƙasar haihuwarsa, ƙasar Croatia. An gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United cewa za su biya aƙalla fan miliyan 43 idan suna son siyan tsohon abokin ɗan wasan gabansu Rasmus Hojlund na Atalanta, wato ɗan wasa Giorgio Scalvini. Rahoton ya bayyana cewa Manchester United za ta iya komawa Atalanta domin ta gwada sa'arta wajen ɗaukar ɗan wasan baya Giorgio Scalvini mai shekaru 19 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu ko kuma a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar Tutto Mercato. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin tuntuɓar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Andrey Santos, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, in ji jaridar Sport. Barcelona na son tsohon abokin ɗan wasanta Vitor Roque na ƙasar Brazil a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu ko kuma a bazara mai zuwa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da matsawa sosai wajen zawarcin matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, wato Michael Kayode. A cewar Calcio Mercato, Fiorentina na shirin baiwa ɗan wasan bayan na ƙasar Italiya, wato Kayode, sabon kwantiragi domin kawar da sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗan wasan mai shekaru 19 a duniya. A nan ma dai a shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ƙara haɓaka tawagar koci Mikel Arteta a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, an bayyana cewa Arsenal ta bi sahun Liverpool, Manchester City da Manchester United har ma da Tottenham da sauran ƙungiyoyin Turai da ke sa ido kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, wato Quinten Timber, wanda tagwaye ne ga ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Jurrien Timber, in ji Barrios. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data.
Domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Barkanku da wannan lokaci, ga wata babbar dama da za ku kasance attajiran wannan zamanin tare da ci gaban intanet online ya zagaye sassan duniya. Sanin kowa ne fa yanzu an yi mana nisa sosai wajen samun manyan kuɗaɗen kasuwanci a intanet. Ina yi muku albishirin cewa kada ku bari dama tana zuwa tana tafiya ba tare da kun tuntuɓi masana mene ke faruwa ba. Yanzu Yusuf Gombe ya shirya ɗora ku akan hanyoyin da za ku mori roman da ake sharɓa a online. Idan kun shirya, kawai ku tuntuɓi Yusuf Gombe a kan lambar wayarsa ta WhatsApp kamar haka: 09034274245. Kada ku manta, samari da dama sun zama attajirai a sanadin intanet. Bukatu da dama sukan biya akan intanet. Ana haɗuwa da masoya akan intanet. Ana sada zumunta akan intanet. Ana ƙulla abota akan intanet. Amma abu mafi mahimmanci shine samun sana'ar da za ku yi har ku kasance masu dogaro da kawunan ku a online. Ina ƙara tuna muku cewa maza ku yi wa Yusuf Gombe magana a kan lambar wayarsa ta WhatsApp 09034274245. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ibrahim Yunus, the head of Sha'aban Medicine Center. Sha'aban is a center for Islamic and herbal medicine. We are providing any kind of medicine across the world. And such medicine that we are providing are gonorrhea, confusion of woman monthly period, oglostent, woman's pain or men, and infertility, problem of demons or spiritual solution, and masturbation.
The Shaban are ready to give medicine for those who engage in masturbation. That is stimulation of the genital with the hand for sexual pleasure. Honestly, it causes a lot of diseases to the human body, especially male or female infertility, weaknesses or fatigue diseases, rapid ejaculation, low performance in bed, and etc. We are also providing treatment for those who are at risk for HIV, diabetes, high blood pressure, ulcer, and also providing solution for those with any types of hepatitis. The Shaban medicine will be sent at anywhere in the world.
We are so grateful to the thousands of community who were used our medicine and successfully recovered. We can be found there at Maiduguri, Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, upstairs office number 8, or Kano State SKY Plaza along Zoo Road, nearest to the ShopRite beside Dengi Flyover. For more information, you can contact us with this number or through our WhatsApp number. Thank you.